Sa malam ya ce yukhbiru ta'ala an ghaflati akthari an-nas 'an at-tafakkuri fi ayatillah. Allah madaukakin sarki yana ba da labari na rafkanar da dama daga cikin mutane, wautarsu daga barin tuntuntuni akan ayoyin Allah madaukakin sarki, wa dala'ili tauhidihi, ya ce da dalilai da suke tabbatar da allantakarsa, ɗayantakarsa, kasancewarsa shi kaɗai tilo mai halitta wanda ya cancanta a bauta masa, bima khalaqahu fi samawati wal ard, na abin da ya halitta a sammai da kuma ƙasa. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya samar da rana, ya samar da wata, ya samar da taurari waɗanda suke ga sunan burjik a sararin samaniya. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya ƙawata sama da giragizai wanda idan ya ga dama ya saukar da ruwan sama ta hanyar su. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa ƙasa, ya sanya ta samfuri samfuri, nau'i nau'i. Nan gurin sahara ce, nan gurin tsandauri ne, nan gurin an kafe shi da duwatsu, nan gurin ƙasa ce wadda za a shuka kaza ya fito, can in aka sa kaza a can gurin ba zai fito ba sai an je guri kaza. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya samar da ruwa wanda yake kusan shine mafi jirgin aksarin abin da yake a ban ƙasa ɗin, da irin tarin halittun da suke a cikin wannan ruwa ɗin, wanda suke masu bincike suka ce wai halittun da suke cikin ruwa adadin su yafi halittun da suke rayuwa a ban ƙasa. Nau'i kala-kala, kifi kaɗai an ce sunansa kifi, amma adadin kifi nawa kika iya gani, nawa kika iya sani? Ko irin kallon da kike yi a TV da ake haskowa na abin da ya shafi halittun ruwa, kin dinga ganin halitta kala-kala, wata ki ganta ta burge ki, wata ta baki sha'awa, wata ki ga zane kai ka ce hannu aka ɗauka aka bata aka ce ƙawata jikinki. Amma duk suna ganin waɗannan ayoyin, amma sun wahum anha mu'ridun, sun juya sun bijire ayoyin da duk hankali daidaitacce ya tabbatar da cewa waɗannan ayoyin lallai abubuwan nan ba su samu haka nan ba. Shuka da Allah Maɗaukakin sarki yake sa mu sanya ƙwaya ko ta ɗan ice a ban ƙasa, shuka ta fito daban-daban, nau'i daban-daban, jinsi ɗaya tak in kika ɗauka sai ki samu shi yana da kala burjik guda kaza. A zahiri ya yi iri ɗaya, in kika ɗauka a baki ɗanɗaninsa daban. Duka wa yake da wannan? Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sai Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa yawa dubi yadda suke juyawa suke bijiriwa daga ayoyin Allah, domin Allah ya riga da ya samar da ayoyin, amma wanda Allah madaukakin sarki bai nufa da shiriya ba, ba zai ɗauki wannan a matsayin dalili ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawansu ba sa yin imani ga Allah Maɗaukakin sarki face sai sun haɗa shi da wani a cikin bauta. Wa hum illa wa hum mushrikun, face sai sun yi shirka a cikin imanin nan da suka yi ga Allah Maɗaukakin sarki. A wannan ayar sai mu ji kamar ya magana za ta fita. An ce wa ma yu'minu sun wa da yawansu ba sa yin imani ga Allah Maɗaukakin sarki illa wa hum mushrikun, face kuma sai sun yi shirka. Sai nuna kenan da imani da shirka aka ba ma guri guda. To sai malai ya kawo mana taujihin, ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce min imanihim annahum idha qila lahum man khalaqa as-samawat, man khalaqa al-ard wa man khalaqa al-jibal, qalu Allah wa hum mushrikuna bihi. Abinda ake nufi a nan shine idan ka ce da su waye halicci sammai, waye halicci ƙasa, waye halicci duwar wasu, waye halicci mutum, waye mai kaza, za su ce me? Allah. La yaqulunna Allah. Amma kash, sun ki su bauta masa shi kare, da haka sun hada shi da ni da wani a cikin bauta. Da haka al-iman a nan ba bi ma'anar istilahi ba, imani wanda yake tabbatar da yadda da yaƙini da juya duk al'amura na akalar bauta zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. A imani na ma'anarsa a yaren Larabci na cewa at-tasdiqu, sun yadda Allah ne mai halitta, sun yadda shine yake ba da rayuwa, sun yadda shine mai tsarewa, har idan suka shiga suka hau kogi suna akan jirgin ruwa, halaka ta zo musu, me suke cewa? Allah, saboda sun san shi kaɗai ne mai iyawa. Amma me? Falamma najjahum ila albarri idahum yushrikun, sai su koma zuwa ga wannan shirka da kafirci da suke yi. Da haka sun yi imani da rububiyar Allah a matsayinsa na mahalicci, amma sun kasa imani da uluhiyarsa a matsayinsa na wanda ya cancanta da cewa a bauta masa. Da haka sai Allah ya kira wannan gasgatawa da suka yi zallan gasgatawa bil ma'anar iman ay at-tasdiq, nan kuma mushrikun a matsayin waɗanda suka kasa yin imani da uluhiyar Allah madaukakin sarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanda ake faɗan mushrikai na Makka, kafiran Makka.
Yanda suke yi idan suka zo gudanar da ibada a ɗakin Ka'aba, ibadar aikin hajji, sai su ce: "Labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka." Ba ku ji wani cin karo da juna? Wai labbaika la sharika laka, mun amsa kiranka, la sharika laka, ba mu haɗa ka da wani ba. To amma kuma wai sai aka ce wai illa sharikan huwa laka, sai fa dama wannan wanda kake a tare da shi din, tamliku huwa ma malaka, ka mallake shi, ka mallaki abin da ya mallaka. Menene wannan? Shirka ce. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Haka tunanin su yake ba su. Ai bautar kamar ta yi wa Allah madaukakin sarki yawa a mai shi kadai, wal iyadu billah. Dole sai an karin waɗansu, an jona waɗansu, an haɗa su a cikin wannan bauta da za a yi ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce idan suna yin wani sun ce labbaika la sharika laka, sai ya ce qad qad, yani hasb, ku dakata, iya nan ya isa. Amma ina, sai sun cika shi sun ƙara ƙara cewa illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Kuma wannan shine zalunci mafi girma da ɗan adam zai yi wa kansa, kamar yadda manzo Allah madaukakin sarki ya faɗa: inna shirka la zulmun azim. Sani dai lallai shirka zalunci ne mai girma wanda ɗan adam zai yi mawa kansa.